Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambayar farko na tambaya ne dangane da cewa su 'yan mata waɗanda suke da sha'awar addini sukan sanya hijabi, waɗansu su ma hadda niƙabi. Niƙabi shine murfin fuska da ke rufe fuskan mace. To amma matsalar da take faruwa shine sai su daɗe ba su samu mijin aure ba, dan idan an gansu haka sai a ɗauka cewa su ɗin masu aure ne. To ya za su yi? A hakikanin gaskiya hijabi wajibi ne ga ya mace, ko tana da aure ko ba ta da aure. Ba wai zaɓi aka bata ba, tilasta mata Ubangiji subhanahu wa ta'ala yi. Cikin aya da ke cikin suratul Nur da wadda take cikin suratul Ahzab. Ayar da ke cikin suratul Nur ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Wuri na biyu, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Tunda aka ce kar ta bayyanar da adanta, sai abin daga al'ada dama yakan bayyana, wato tufafin da aka sa dole ya bayyana. Sannan kuma Ubangiji ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin, sannan kuma wato su lulluɓe khumur ɗinsu a kan ƙirjinsu. Lafazin khumur jam'i ne na alkhimar. Alkhimar shine zane da mace za ta ɗora a kanta kuma ta rufe ƙirjinta da shi. Na ce masa gele, zane, bana so in ce gele, domin gele za ka samu baya da kauri. To shi kuma tufafin da mace za ta rufe kanta da shi ta yadda har zai rufe kirjinta, ana son ya zanto mai kauri. To kaga wannan yayi maganar rufe sama, zai rufe kanta ya rufe kirjinta har ya zuwa kila ya sauka kusa da gwiwoyinta. To abin da ya shafi suratul Ahzab, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nabi qul li azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin.
Na'am.
Fadar cewa yudnina alaihinna min jalabibihin, jalabib jam'i na jilbab. Jilbab shine dukkan tufafin da zai rufe mace ta ƙasa, kamar yadda khimar wanda zai rufe ta ta sama. Wanda ya rufe ta ta sama shine khimar, wanda ya rufe ta daga ƙasa ko ya suturce ƙasanta shine jilbab. Sawa'un doguwar riga ce ta sa ta sauka har ƙasa, ko kuma a'a zane ne ta sa ta sassauta shi ya sauka har ƙasa. Ubangiji ce wato yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da tufafinsu daga ƙasa har ya zanto dab da ƙasa. Zalika adana an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Wannan shine abin da idan sun yi din za a fi gane su da shi ta yadda ba za a cutar da su ba.
Na'am.
To saboda haka ga wannan dole ne a nan gurin ba bambanci tsakanin wanda take da aure da wadda ba ta da aure, ba bambanci tsakanin bazawara da kuma wadda take budurwa. Kowace za ta sanya jilbab kuma za ta sanya khimar. Shi murfin fuska da kika yi magana akai, niqab, wato mustahabbi ne sa shi, ba wajibi ba ne ba. In mace bata sa shi ba, bata yi laifi ba. In ta sa shi kuma to shi yafi sama da a ce bata sa din ba. To a nan gurin akan gane mace cewa ba mai aure bace ba ta hanyar labari, ta hanyar sani, ta hanyar sanayya, domin duk makwabtanki sun san, makwabtan gidanku sun san baki da aure. Sannan waɗanda suke abokananki a makaranta sun san baki da aure. Ta hanyar haka kuma za ki iya samun mijin aure ɗin. Amma kada mace ta ɗauka sai in ta fita tsirara. Amma mai mota mai kyauta ba.
Gaskiya.
Kada mace ta ɗauka cewa sai in ta fita tsirara babu tufafi sannan ne za a gane ba ta da aure. Domin idan ta haka, wato ita take tallata kanta kenan da kanta. To in ta haka Allah na iya ƙyale ta da dabararta, ko dai ya kasance bata samu mijin ba, ko kuma ta same shi wanda ba zai zame mata alheri a cikin rayuwarsa ta auratayya ba. Da haka muna fatan za a gane game da wannan. Kada ki ɗauka wannan na ba da daman ki cire hijabi.